أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ثم أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya jama'atul muslimin. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a karo na 18 a cikin wannan shekara, a wannan rana ta Talata, 19 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar kenan, a shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 13 ga watan 12, watan Disamba na shekara ta 2022 miladiya, wanda muka sake haɗuwa na masallacin albarka, masallacin Juma'a na Salahuddin Ayubi da ke cibiyar yaɗa harkokin da'awa ta Imam Shahid Hassan Banna da ke nan Tsohuwar Kara a cikin garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, wanda muke haɗuwa a kowane mako domin karanta wani littafi, Sahihul Bukhari, littafi mafi inganci wanda aka tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato a ciki. Allah ya ƙara saka ma Imam Bukhari da alkhairi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ƙara daga darajarsa. Allah ta'ala ya ba mu kyakkyawar fahimtar wato wani babban gado da aka ba mu, kuma Allah ba mu ikon wato ainihin aiki da abin da muka fahimta, ya kiyaye mu daga kurakurai. Kamar yadda aka sani, wancan mako da ya ƙare mun wato ainihin kai ƙarshen babul kafala. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga kitabul wakala, wato ainihin sanya wakilci. Kamar yadda muka faɗa cewa a musulunci ana buƙatar kowane abu, kamar dai da tun karatunmu na abin nan basic, abin nan primary, na cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuma lafi. Baya halatta mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah, kuma hukuncin Allah ana samo shi daga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba mu ce kawai wani na iya wakiltar wani ba, mu ya hujjar mu? Shi shine karatun Imam Bukhari ke mana. Za ka iya wakilta wani, ka je ka wakilce shi, ko wato ainihin wakilta, wato buɗaɗɗen wakilci ko ƙayyadadden wakilci kan wata matsala, je kawai wani je wakilce ka, ko kan matsalar shari'a ce, ko kan matsalar bayarwa ne, ko kan matsalar karɓowa ne, ko kan ma matsalar menene, ya yi tasarrufi da sauransu. To ina hujjar mu, ina dalilin mu? Shine abin da Imam Bukhari wato yake zaba, yake wato an kamuna nan. To shine Imam Bukhari ke cewa kitabul wakala, ya fara bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kowane littafi Imam Bukhari yana fara shi da basmala, koyi da Alkur'ani mai girma wanda kowace sura take fara da basmala. Imam Bukhari din ya zo wato anan ga wani babi yakan fara da wannan, wato an ya ce bismillahir rahmanir rahim, kitabul wakalati, wato anan littafin da wato yake mana magana akan wato anan sanya wakilci, wato anan wani wakilci wani. To sai kawo mana babin farko a cikin ce babu wakalatu shariki sharika fil qismati wa ghairiha. Wato wannan babi zai muna bayani akan cewa wanda kuka yi tarayya da shi a cikin wani haƙƙi ko a cikin wani al'amari, ya wakilce ka, kuma da kai da shi kun yi musharaka, kuma ya wakilce ka, ko a cikin abin da kila kai kamata ka rarraba shi, kuma sai ya wakilce ka shi ya rarraba wannan abu a madadinka, wa ghairiha, kai da dai wani abu wanda yake wato ainihin da alaka da wakilci. To sai ka muna wato ainihin asar wanda ke wa ya kawo muna wato ainihin abin nan mu'allak, wato yake duk da ke can mun yo shi a cikin kitabul hajji, wato wanda yanzu wanda zo da isnadin sa, ya ce wa qad ashraka nabi sallallahu alaihi wasallam aliyan fi hadihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taraita sai na Ali a cikin hadayarsa. Kasan lokacin da manzo Allah ya wannan niyya ta kirani, shi kuma sai na Ali ya zo daga ƙasar Yemen, ya ce masa wani irin harama ka yi lokacin da ka yi harama da haji? Tunda shi ba daga Madina ya taso ba, daga Yemen ya taso. Ya ce na yi irin harama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san cewa duk wanda ba su koro hadaya ba, manzon Allah ya sa su menene, sun mai da hajjin su tamattu'i a madadin kirani. Amma shi sai na Ali tun da ya yi wannan, to sai ya zama ko hadayar manzon Allah wanda aka koro ta wato taguwa 60 100.
Sarkin masu kyauta sallallahu alaihi wasallama. Kai ka ga wanda ya haje ya soke abin hadaya taguwa 100, sai ce to ya share kasaina a ciki, ya tare ta shi kenan. To fiqihu din kuma amara hubi qasmiya, kuma sai ya ce to kuma ya rarraba. To kuma lokaci guda menene ya wakilce shi wajen rarraba ta. Da ke mun san cewa manzo Allah sai da soke guda 63 da hannun shi, wato ita kanta hadiyar. Kai yanzu an kasa ka soke ko rago guda, an ba sai an bi maka masu ko dan musu ma ne in bai hankali ba. Amma wato ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fara sokewa da kai ne da hannun shi mai albarka, sai da ya soke guda 63. Kuma a shekara ta 63, kamar dai na godiya ga Allah ne a kowace shekara, Allahu alam. Shekara 63 a shekarar sai da soke 63 da hannunsa mai albarka, sannan ya basu suna da aka da soke sauran, sannan kuma ce suna alai wato ne rarraba ta. Ya menene ya wakilce shi wajen rarrabawa kenan. Don haka ana wakilci tun yanzu ma mun samu muhallin shahid ɗinmu da sauransu. In kai hadiya kai kamata ka rarraba, amma kana yawa mene kana isa wani wakilce ka wajen rarraba ta. To don haka nan wato ainihin ijtihadi daga nan kenan, wato kenan duk wani abu da ya hau yanka kenan kana iya sa wani ya wakilce ka ga abubuwan da ke karɓar wakilci. Domin akwai abubuwan da ba su karɓar wakilci. Ba a wakilta ka yi maka sallah, ba a wakilta ka yi rantsuwa a madadinka. Haka nan mu kuma a kotu in ya zama ta ko za mu maka bulala, to ba a ci an wakilce ka wani zuwa kawai masa bulalar, sai dai jikinka da sauransu. Akwai abubuwan da suke karɓar wakilci, akwai wanda ba sa karɓar wakilci. Duk abubuwan da suke karɓar wakilci a shari'a to shi kenan za a iya. Don haka ne kuma amara huɗu kasance. حدثنا قبيصة حدثنا سفيان عن أبي نجيح عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي رضي الله عنه. An karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala yake cewa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya umurce ni an atasaddaqa bi jilalil buduni, an atasaddaqa, in yi sadaka bi jilalil buduni lati nuhirat wa bi juludiha, da wato shimfiɗa irin wadda ake wannan taguwanni. Ka san ita kan taguwa kuma akwai shimfiɗa ko wadda ake shimfiɗa sai a hau a zanna. To waɗannan shimfiɗun na hadaya wa na abin nan taguwannin hadaya, raƙuma da ake hadaya da su, to wannan shimfiɗa sai manzo Allah ce don yi sadaka da su. Kaga ana buƙatar wato mai sadaka ya miƙa komi ga Allah, ko ba haka ba? A yana ya to tunda an soke ta shimfiɗin a tattara mana su mu siyar, ai za mu iya wani abu da su. Amma manzo Allah hatta shimfiɗar ya ce an ba Allah. Ya yi umarci cewa dukkan shimfiɗu da suke kan wani taguwanni su ma a yi sadaka da su, wa bijuludiha, fatun ma a yi sadaka da su. Me mahallin shahid? Ya umarce ni in yi, ya wakilta ni kenan, ko ba ka ba? Yana in sadaka da su kuma in wato a rarraba. حدثنا عمرو بن خالد حدثنا الليث عن يزيد عن أبي الخير عن عقبة بن عامر رضي الله عنه, an karɓo daga Uqba ibn Amir, Allah ya ƙara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi tsira da aminci tabbata gare shi, a'tahu ghanaman, ya bashi ƙananan bisashe. Me ƙananan bisashe? Tumaki da awaki. Kalmar ghanam ta haɗa tumaki da awaki. In kana magana ma'az ne, ka koma awaki kaɗai. In kana magana ba'an, ka koma tumaki. Amma in kana son ka haɗa su baki sai ka ce ghanam. To in ka ce ghanam, to tumaki na shiga, awaki na shiga. Don haka annabi sallallahu alaihi cewa, yake cewa annabi ya bashi ghanaman yaqsimuha ala sahabatihi, ya bashi tumaki da awaki a rarrabawa sahabbai su yi layya. Don haka ba da shi gwamnati na yin wannan. Annabi shine shugaban gwamnati, ya kuma ba wa, ya ba wa ne, ya ba wato anin Uqba bin Amir. Annabi ya shi ya ba tumaki da awaki, ya ce a rarraba masa sahabbai su yi layya. Layya ce za a yi. A rarraba musu yi layya. Fabaqiya atudun, sai wani ɗan Dan da wani dai ɗan ƙarami haka ya saura, wato kamar yaro, wala Allah kila shi ma da shi, tunda kaga an kace ka raba har da kai ko ba kenan, kila an rarraba sai wani ya hau sama, wani ɗan ƙarami hakan ga, amma dai alal aƙalla ya kai shekara, ya cika shekara, amma da shi ɗan ƙarami ne. Wajen rarrabawar sai zama shi ya hau sama. Fa zakarahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah guda ya hau sama, ga wani ɗan ƙarami, ka kuma da ake yi. Faƙala, sai manzo Allah ce dah anta, kai ma yi layya da shi.
Allah.
Kai layya da shi.
Na'am.
Eh, to ka kenan. Wasu suna cewa shi kadai ya samu, suna cewa a'a, hawa sama ne da sauransu, ka je kai layya da shi. Kaga da taƙaice a nan ba laifi ba ne gwamnati ta ba mutane abubuwan layya, amma kai kullum ka zama yadul uliya, kada ka ce to ai shikenan, ka zanna kai ma ya kamata ka sayi ka raba, ka zanna ka mai da hannu a ƙasa kana da sayan baka, madadin kai ma ka sayi da sauransu. In ma za a ba da, ya kamata a ba waɗanda ba su da hali, ba a ƙara Barno dawaki ba da sauransu. Amma dai ko Barno aka ƙara dawaki ne baka an kai ya baka laifi ko abin da Allah ya baka ba tare da kayan kwaɗayi ba, ka roƙa ba aka maka, ai kaga zalika fadlullahi yutihi man yasha. Amma ka ce ko saye ba kai ba ma, bayan kana iya sayan, wai kana jiran na gwamnati. To wace da ya kai? Ka je ka saye kai ma ka yi abin nan sauransu. Amma to yanzu a taƙaice me mahallin shahid namu nan? Wani babu muke karantu?
Wakilci.
To ina wakilci kenan?
Rabon bisashe.
Da annabi ya bashi.
Da annabi ya bashi.
Wato kenan kaga annabi shine zai raba, amma sai menene ya wakilta wani. Don haka nan kana wakilta wani ya aiki a madadinka, wannan tabbatacce ne a shari'a bisa ga wato ainihin wannan hadisi. Babu idza wakkala al-muslimu harbiyan fi daril harbi aw fi daril Islami jaza. Ga mai cewa jaza na ku ga na samu jaza ƙarshe. Wannan babu shi kuma zai muna wato ainihin bayani idan musulmi ya wakilci, idza wakkala muslimu harbiyan, idan musulmi ya wakilta wani kafuri a ƙasar yaƙi, kana da waɗansu abubuwa a ƙasar kafurai, sai ka wakilta wani kafuri ya wakilce ka can, ba ha musulmi ba, akan kula da waɗansu abubuwa naka.
Shi bai yaƙin kenan.
Ya ce ƙasar yaƙi ana nufin ƙasar da musulunci bai ce ba, ba wani nufin yaƙi akai ba. Duk ƙasar da take ba ƙarƙashin mulkin musulunci take ba, kuma babu yarjejeniya ta zaman lahiya su kawo haraji, to ana kiranta darul harbi. Za a yaƙata, ba wai ana yaƙin aka yi ba.
Ba su yi ba.
To in kana da waɗansu abubuwa baɗai naka a ƙasar kafirci, kana iya sa wani kafirci wakilce ka ko babu? To shine muke son mu ji yanzu. Yanzu alal akalla irin su America, irin su Ingila, irin su ko da wasu jihohi ne wanda ba na musulunci ba, in kana da wasu business a wajen, yana halatta ka sanya wani wanda ba musulmi ba ya wakilce ka? Yana halatta ka sanya wani wanda ba musulmi ba ya wakilce ka a cikin wato ainihin wani? To shine Imam Bukhari zai mana babi mu ji yana halatta ko bai halatta. Fi dar Islami, wato fi dar harbi, wato ana a ƙasa ta abin nan ta yaƙi, au fi dar Islami, ko kuma a nan ka sa wani wanda ba musulmi wakilce ka a cikin wasu business naka, yana halatta ko bai halatta? Shine Imam Bukhari ce jaza, ya halatta, za a yi wannan. Hujja Imam Bukhari ya ce haddathana Abdul Aziz ibn Abdullah qala haddathani Yusuf ibn al-Majishun an Salih ibn Ibrahim ibn Abdurrahman bin Auf an abihi an jaddihi Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu qala. Kaga yanzu ga kakansu nasu ne gaba ɗaya, wato wani Abdurrahman ibn Auf. Ga ƙarfi da imani, ga dukiya, duk abin da aka taɓa. To shi Abdurrahman bin Auf, yanzu wannan hadisi na shi ne, hadisi na Abdurrahman bin Auf ne radiyallahu anhu kala ke cewa katabtu Umayya ibn Khalaf. Mun yi mukataba, mun yarjejeniya, wato mun rubuta takarda ta yarjejeniya ta wakilci. Shine wato an kaga akwai mufa'ala kenan. Wato kamar ƙulla wata yarjejeniya ko dai wani abu, shine ma'anan wannan. Ko dan ka aika mashi ko ya aiko ma, ko ma dai zana huka dai. Katabtu Umayya ibn Khalaf, Umayya ibn Khalaf, ai mun san shi ko?
Mugun kafirin da maƙetaci, wanda ke shine mai gida Abu Huraira, ba mai gidan Bilal radiyallahu anhu, kafin Abubakar ya saye shi yanta shi. Mugun maƙetaci, wato ainihin kafiri, yana cikin manya-manya maka wani ginjime mai ne babba mai babban jiki yana amina. To shi wato ainihin ga kuma wannan sahabi ya ce, amma da haka nan akwai wani yarjejeniya tsakanin shi da shi, sun yi wannan ta wakilci. Za mu je da wakilci yake. Katabtu Umayyah ibn Khalaf kitaban, mun rubuta littafi tsakaninmu da shi yarjejeniya, bi an yahfazani fi saghiyati bi Makkata, bi an yahfazani, ya kula mani, ya tsare mani, bi saghiyati, duk abin da ke da alaka da ni. Saga sigu siyagan, wato duk abin da ke kaya kenan, in akwai ɗa, in akwai gona, duk dai abin zai a ce ya karkato da zuwa gare ka. Ina fata an fahimta. Duk wani abu, duk wani haƙƙi wanda yake da alaƙa da ni shine mana. To Umayya ibn Khalaf ya kulan man da shi a Makka, bi an yahfazani fi saghiyati, cikin abin da ya shafe ni bi Makkata, wa ahfazahu, ni kuma in wakilce shi, in kiyaye shi, fi saghiyatihi bil Madina, cikin duk wani abu da ke da alaƙa da shi a Madina. Shi ya wakilce ni a Makka, ni in wakilce shi a Madina, amma kafiri ne, kafiri ne, kuma kafirin ma mugu.
Subhanallah.
Ma kaga dai musulun to kaga, falamma, to yanzu wannan abu da suke yi ya halatta? Ya halatta?
Ya halatta.
Me ya halatta shi?
Saboda annabi na raye.
To shi ya kawai amsa. Inda da kake yana sai ma mu barin tambayar ka da sauri. Wannan shine saboda abin da Abdurrahman bin Auf yayi bai zama hujja, sai in yana da authority, sai yana da ja'iza daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kana sahabi ma ya ce wato ainihin kunnanu umaru ko umirna, an umurce mu, abin za a ɗauka shine mai umurnin nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan kuma sahabi ya ce mun yi kaza da wani, to tunda manzon Allah na raye kuma gaban shi ne, in ba mu ji hani na manzon Allah ba, to mun san sahabbai gaba ɗaya ba su saba mu umarnin manzon Allah. Saboda haka wannan abu manzon Allah na da masaniya da an yi shi, sai wato an ka samu takarir kenan. Don haka ne kenan kaga wannan kafiri, wannan musulmi ne. Shi wannan yarjejeniya zamanin manzon Allah, kuma manzon Allah ya menene? Ya tabbatar musu. To tabbatar da din shine Imam Bukhari ya kawo shi a matsayin jaza. Kafiri na wakilta ka ga waɗansu business naka, kai ma kana wakilta shi a wani business nashi, ba ce an kai an yanke wannan ba da sauransu, sai an kai wata gaba ko kuma dalilin zai sa haka nan. Na'am. Saboda haka nan wato tuna magana nan, falamma zakartu Abdurrahman, lokacin da mun ka zo rubuta takardar yarjejeniya, nace sunana Abdurrahman bin Auf. Qala la a'rifu ar-rahmana, ya ce a yau ni ban san ar-rahmanu ba. Wai ka san su kafirai suna cikin wai ba su da suna la ar-rahmanu ba. Har in sun tashi izgili ma sai wace mu ba san ar-rahmanu ba sai rahmanul yamama, sai rahmanu ƙasar yamama, da yake Musailama ana kiran shi kan shi da wannan suna. To in ma mun san shi ma mu daga cikin kaka da kakanni gadin gadin ba mu taɓa sanin a ce ma Allah ar-rahmanu ba, don haka ba mai da wannan suna. Don haka da an ka zo ma don mu takarda ta yarjejeniya, bismillahir rahmanir rahim, suka ce lalle ba su yarda da wannan ba, sai da ce bismikallahumma. To wai hatta wajen wa rubuta takardar ta yarjejeniya ka wakilce ni in wakilce ka tsakanin Abdurrahman bin Auf da shi wato ana Umayya bin Khalaf, lokacin ce suna na Abdurrahman ce a ban san wannan ban mai da shi ba. Don haka an ce ma yana kiran shi Abdul Ilahi, kuma akwai mai suna na biyu ne wanda amma shi ya da zai faɗi wannan, wai shi ko Abdurrahman din bai yarda da shi. La a'rifu ar-rahmana, wato ainihin ban san ar-rahmana ba da kace katini bismika alladhi kana fil jahiliyyati, mu rubuta yarjejeniya da ke da sunanka na jahiliya, sunanka da mun ka san ka da shi na asali kahin ka karkace ka shiga wani sabon addini, sanda muna addinin gaskiya, addinin kaka da kakanni, to da wannan suna za mu yarjejeniya.
Wato malam, ana rubuta takardar amma kamar ai faɗa.
To ka ga shi don yana
Ba ka san ne ba, wakilci ne.
Eh.
Ba ya zama ɗan da kasi.
Yana ai saboda su ba su koyan addinin su, kai ma haka ya kamata ka koyi abin nan. Fakatabtuhu Abdu Amrin. Ya ce to mi ka sani zamanin jahiliya ce Abdu Amrin, ya ce rubuta Abdu Amrin ne. Kaga shi ko musulmi yana da buɗaɗɗen fahimta. Akwai abin da ake tsayawa a kashe gidan kiyashi akan shi, akwai abin da ba a tsaya sai an kashe gidan kiyashi. Ba wai kowane abin da zaka tsaya ka ce kai kowa mai kai an kama rikici da kai har baka daki ba rikici ba, ba ka ƙoƙarin ma fahimtar da mutane ko ni kai kullum rikici, kai rikici shi ya addinin ka. Wannan ai kaga wani abu ne. Musulmi suna da wato ainihin faɗaka da ganewa ta irin abin da ya kamata, tashar da ya kamata a haɗu. In rigima ne a yi rigima, in mene ne akwai. To an ce manzo Allah ba da bismillah Rahman ce ku ƙyale su, sun ka sani ku rubuta bismillah kalahuma da hada ma sana alai Muhammadu rasulullah, ba mai da Muhammadu sallallahu kun kai da Muhammadu an ce ku rubuta su Muhammadu Abdullahi din, ai Muhammadu rasulullahi ne. Basmala ko da take farawa, amma ce a tsaya sai an kashe gidan kiyashi a daidai wannan lokaci ba abin da kamata kenan ba da sauransu. Duk wani abu zaka ce mun sassauci akan shi, wanda kake gani ko wani akida ne ko na ne, ba wai don muna nan bai da muhimmanci ba, mun yadda da shi ko mun san muhimmancin shi, amma akwai inda ya kamata a kai wanda bai kamata ba. Kaga shi yanzu wannan sahabi me yake cewa?
Ya yarda.
Rubuta Abdu Amr din, bawan Amru. Kai ka ce ka rubuta Abdurrahman bai da sai da rubuta, ya ce rubuta Abdu Amr din. Shi da ka sani ya can gare kai shikenan. Wato ainihin fakatabtuhu, wato na yi masa wato ainihin wani yarjejeniya aka rubuta ta Abdu Amrin. Falan ma kana fi yawmi Badrin, to ga mahallin shahid, lokacin da yaƙin Badar ya kasance, kharajtu ko kharajtu ila jabalil li ahrizahu. To duk da haka na koren nan din yana ganin wannan dama za ka kare ni rayuwata da dukiyata, amma hatta ranar yaƙin Badar din, tunda yaƙi kamar kura ta ɗan kwanta, an kashe na kashewa, an ɗan natsa, sai dai ana ɗan neman duk wani kahiri da aka gani, zaratan sahabbai suna diba wanda ba a kyalewa. To sai ya zamanta ko shi tun da dai kura ta kwanta, duk da haka na Abdurrahman yana buƙata ya ba Umayya bin Khalaf kariya, sai an sake gamuwa kuma in Allah ya yi wani hukunci dai. To haka sai ni ƙoƙarin in ba shi kariya, na ɗan jashi, na lalaba da shi zuwa wajen gehen wani duci, wa in ɗan ɓoye shi, in ɗan kare shi. Hina naman nasu, lokacin da sai na bari kowa ya kwana, sai na ɗan lallaba da shi, na ɗan lallaba da shi. To shi kenan nan abin nan. Fa absarahu Bilalun, sai Bilal ya hango shi, ya ce jama'a ba ta kare ba, ba a kashe Umayya bin Khalaf ba, ga kahirin Allah nan Umayya bin Khalaf. Hatta wa kafa na fa kharaja, wato ainihin Bilal ya hito hili, hatta wa kafa, har ya tsayu ala majalisin mila amsa, a wata majalisa ta mutanen Madina da ba san shi ba, samari zarata. Faƙala ya ce Umayya bin Khalaf, ga Umayya bin Khalaf nan, wallahi la na jautu in na ja Umayya, in dai Umayya ya tsira to ni ko na mutu. Ai Umayya mugun makitaci. Ya ce wato ani in dai Umayya ya tsira to ni na mutu, in ko kaji har bai tsira to dama ni na samu sa'a kinan an riƙa man na kashe shi ko na kashe shi kadai, amma dai a ce mun gamu ne da Umayya shi ya tsira ni na tsira, mustahil. Kaji yadda sahabbai ka tare kalmomin hamasa, ya ce ga Umayya ibn Khalaf nan, in dai har ya tsira to ni ban tsira ba, dole sai gudan mu ya mutu. Kaje da wato a nan Bilal ya fara ce la na jautu in na ja Umayya. Fa kharaja, sai ya hita ma'ahu fariqun, da wani fariqul amali, wato ya hita tare ne da wani wato a nan group na waɗansu wato ainihin zaratan sahabbai min ansari, wato ainihin na mutanen Madina, min asarina, sun ka biyo mu da gudu, ni kuma na ƙoƙarin kai can wato ainihin in ɓoye shi. Falamma khashitu an yalhaquna khalfana, da ji tsoron su cin muna, da gansu ne cin muna zami ko khalabtu lahu ibnahu, khalabtu lahum ibnahu, dama tare muke dan shi, sai ya ce ma dan ya tsaya ya tare su. Shi kuma kaga dan don a kare uba ne zai tsaya. Don haka nan kaga in an ka bar dan, kila in suna da suna katakka da dan, mu har mu samu mu tsere ko mu bace, don dai in cika alƙawari na kare shi. Na ce dan ya tsaya ya tare su.
Ya tare su Bilal. Li ashghalahum min wato ana in shagaltar da su da shi. Faqataluhu, kai take yanke sun haka shaɗan, take yanke, take yanke. Don haka haka maka da fa'un littartibi wata kaman ka ce kwabo sun kashe ɗan, ba wata kataka da an kai balle ham mu samu mu tsere. Yana gittawa sun haka kashe shi. Sun abau, kuma ba su gamsu ba, sun kashe ɗan ba su gamsu ba, hatta yatba'una, sun ka ci gaba da biyan mu, son suka dai sai sun kashe dai Umayya ibn Khalaf. Wa kana rajulan thaqilan, mutum ne wanda yake mai nauyin jiki, ƙato ne mai nauyin jiki. Falamma khashitu an yalhaquna ko falamma adrakuna, da na ga sun cin mana, qultu lahu ubruk, nace durƙusa. Fa baraka, maza maza durƙusa. Fa alqaitu alaihi nafsi li amna'ahu, sai na jeho kaina ni kare shi, dan an zo ba inda za a soke shi, ba inda za a sare shi, sai dai a soke ni ko ba a suka ta, don kullum musulun haramun damuhu wa maluhu, sai ni mashi kariya. Tun na zo na kwanta bisa gare na jicce shi, kaga kenan ya tsira. Fata halaluhu bisufi, amma abu mai nasara ba, sai sun ka riƙa kurɗa ma kibau, abin nan ta kubba, yadda da an ka samu wata kawa wadda ba jikina, sai a dinga caccaka mashi. Ai wato ainihin kafiri ba a raga mashi ana yaki.
Sun san ga zaraban nan.
Eh, to shi sun ka soka.
A amma wani ya kare shi.
To ba yaki akai ba, shi ya abin da kamata yi, su ma suna abin da kamata su yi, kowa na bisa aikin shi. Shi da ayan jeje ne yana ganin sai ya cika ta. Su ko da ma ranar yaƙi ce, Allah ya riga ya izini, ko manzo Allah bai ce a bari ba, don hakan cikin aikin ake. Shi ko manzo Allah bai ce ni da na ɓata yarjejeniya da tsakaninka da shi ba, don haka nan shi aikin shi yake yi daidai. Mun yi alƙawari in kare shi, zan kare shi iyaka iyawata. Sun kare kuɗa masu ƙarƙashi ne, suna zazaro shi da kibau da ta kubba nake son ce. Fata khallaluhu, in an ce ta khallala ba in ana sallah ba ta suddul khalal ba, suddul khalal, duk wata kusuwa ku toshe ta. To kusuwa ce da ba toshe ba suka samu sai su aika takobi. Fata khalaluhu bisufi min tati karkashi na hatta qatul hasun haka kashe shi. Su Bilal, Bilal ya kashe shi, alhamdulillah, Allah ya rama Bilal, an ɗauki hansa. Wa yawma idhin yafrahul mu'minun wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Allah ya warkar da zukatan mu'mini akan baƙin cikin da kafirai suke gunguma masu. Waɗanga kafiran wanda ko lahira mun kate don Allah huce haushi sai ya gwada mana su cikin jahannama. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabil fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna. Ko anin jasu bata kare ba ko haushi haushi. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharuna, sai mun kalle su a jahannama don mu huce haushi gaba ɗaya. To yanzu dai alhamdulillah su sun fara kashewa to anin Umayya bin Khalaf, su Bilal radiyallahu anhu, hatta qataluhu wa asaba ahaduhum rijli. Ni ma wanda daga cikin sai da samun ya ji man ga kafa, wallahi sai da wani ya ji man ga kafa wajen wannan yaƙin, inji Abdurrahman bin Umayya bisa fihi da takobinsa. Wa kana Abdurrahman bin Auf yurina zalika al'asara, har ma yana gwada mana tamba abun sadda ke faɗa mana wanga labari, har yana gwada mana wato ainihin tamba abun da ya faru fi zahari qadamihi, a bayan kafa tai. Shikenan wanga labari alhamdulillah ya kare. Menene muhallin shahid namu? Wannan yarjejeniya da ke tsakanin Abdurrahman bin Auf da Umayya bin Khalaf, kuma zamanin manzon Allah.
Nace lokacin ba yanzu ake yi da wasan da ce kaga ka
To kaga su yanzu ka ƙwarar da gaske, kaga shi ba ruwansu da shi, yana aikin suna nasu, ba wanda wato ainihin ya zo ya jefa mashi wato ainihin wata mummunar kalma cewa wato ainihin su ka adawa. A su da suna ganin yana yin wani abu ne nashi, su kuma suna yin abin da ya kamata. Babu ba wanda kuma ya jehe shi da wata kalma, kamar yadda malam ke ce. Yanzu mutane sai a ce ai wani kahiri ne, wani dan bid'a ne, wani mine, in ma baka da baka ma ka zama daga ran nan, domin kafirci da kafir.
Ranar yaƙi yana kare kai.
To ka gani a babul wakalati fi sarfi wal mizan.
An ce ga babban masoyin annabi gashi yana kare kayan, amma su waɗannan sabon Ba ku ce mashi me yasa ya.
A ƙwarar da gaske, ƙwarar da gaske. Ya dama shine wato ai shi musulunci yana da kyakkyawan abin nan, husnul zanni. Wai duk sai na saba ma, wai sai ka ɗauki wai na saba maka ne don ina maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah. Kai baka tunanin cewa ni masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah, wala Allah mun samu saɓani da kai. Wannan shine fahimta irin ta Khawarij. Khawarijawa ke da wannan fahimta wanda har take sa su ɗauki makami su da kashe muminai. Su ne Khawarijawa wanda sun halatta jinin sai na Ali akan ya saba masa kan wani abu. Don mi wa ya gaya maka domin Allah, don Allah da annabin Allah da addinin Allah ba ya samun saɓani, ko kowa na son Allah na son manzon Allah. Don mi mala'iku ma sun kai wannan ga mutumin nan da ya kashe mutum 100? Mala'ikun rahama sun kai gogawa su ɗaukai, na azaba sun kai gogawa su ɗaukai, kuma kowa aikin Allah ya kai, kuma sun ka samu saɓani wanda sai da an ka zo mala'ika Jibril abuna. Muna iya samun saɓani da kai, kana nuhin Allah, kana nuhin manzo Allah, kana nuhin shari'a, ni ma ina nuhin, kuma samu saɓani. Kuma wannan wato ainihin bai hitar da mu cikin da'ira ba, sai wanda ya hita da kanshi. Don wanda bai hidda wani da gangan, to shi ya hita. Wanda bai hitar da wani shi ya hita. Don haka manzo Allah ce wanda ce mu dan uwa ne ya ce mishi kafiri, faqad ba'a biha ahaduhuma. In ka ce mu dan bid'a ban tabbata dan bid'a ba, kai ka tabbata. Duk irin hukuncin da Allah ta dan bid'a ya haɗa kanka. In ka ce man kafiri ban tabbata kafiri ba, duk abin da Allah ta rama kafiri ya haɗa kanka kai da ka faɗa. Don haka yana da kyau alal aƙalla a riƙa sanin menene adabul ikhtilaf la dubban musulunci, ko da mun samu saɓani, ba wai kai abu dinga abu da zahin kai ba, kamar da zahin kai Allah ya aiko manzon Allah. Manzon Allah ya aiko shi ne rahmatan lil alamin, rahama ga kowa da kowa, hatta wanda ba musulmin ba, manzon Allah shi rahama ne gare shi. Amma kai ka zan musiba ga kowa, kowa musulmi bai tsira ba, har kahiri ma ka tsira gare ka. Don kafirai da wahala a ji kana masu raddi akan duk abin sun kai kariya haka ba su. Amma shi musulmi shine bai da sakat, duk ya motsa sai kai mashi mummuna fasara, kai don ba ka da husnul zanni, kai da an kai rabon shi ba ka da shi. Duk motsawar da wani musulmi sai ka zo kai mashi mummuna fasara, saboda kai kwata-kwata tattare da kai babu kyakkyawar fasara, ba ka da wato wani wannan janibi da sauransu. Kaga wannan. Babul wakalati fi sarfi. To yanzu mun ji kama an yi umumi kuma za a yi takhasis. Wannan babu zai mana bayani wato a nan ka wakilta wani fi sarfi a cikin canji, ko sai dai ka ka yi abunka, wal mizan, ko kuma in za a auna maka wani abu. To ai kaga da in muka ɗauki umumi, a yanzu takhsis ne yake ba da umum. Abin da mun karanto na ɗazu ya nuna mun da za a iya yi, amma da yanzu za a kawo muna hujja akan wannan. Waqad wakala Umar Ibn Umar fi sarf, wa qad wakala Umar wa Ibn Umar fi sarfi. Wato wannan kuma ya roce shi mu'allaq, bai kawo isnadin wannan ba, amma wato an mai Fathul Bari idan kun hukuma za ku ga isnadin da hitas isnadi ne sahihi, cewa wato a nan Umar bin Khattab ya wakilta a yi masa musanya ko kuma canji. Haka nan Abdullahi, to waɗannan manya ne, waɗannan manya ne waɗanda suke duk abin suka taka ko baka san hujja su ba za a ce suna da hujja daga manzon Allah. Don haka idan an kawo maka Umar ko an kawo maka Ibn Umar, Umar malami ne na yankan shakku. Don haka ne so da ma malaman hadisi sai su ce maka Umar, Ibn Umar ya kaza. To da sun ce ma Ibn Umar ya yi kaza, an san halin shi, an san ilimin shi, an san mustawar shi. Ana nufin kai tsaye abin zai tabbata ga manzon Allah in kaga Ibn Umar ya yi. To saka na Umar da ɗansa Abdullahi Ibn Umar duk sun wakilta wato ainihin an musu wato ainihin canji. Don haka za a yi wakiltawa. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن عبد المجيد بن سهيل بن عبد الرحمن بن عوف عن سعيد بن المسيب عن أبي سعيد الخدري وأبي هريرة. Daga wannan sahabbai guda biyu, Abu Sa'id al-Khudri, Abu Huraira radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ista'amala rajulan ala Khaybar. Wato gonar manzo Allah ta Fadak, ta Khaybar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan na bacci na shi uba yana shi kuma cikin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin ya wakilta wani sahabi, ya wakilta wani sahabi wanda zai wakilta mashi da wato ainihin ita wannan gona. To kaga wannan gonar akwai abin da ya kama da sarf, domin su an ba su hayata ne, za su riƙa biya da kayan gona. Sai manzon Allah ya wakilta wanda zai menene, Wa zai karɓi wannan harajin kuma ya riƙa kula da kowannensu, wato yana daidai inda an ka bashi da yadda yake, kuma in shekara ta yi ya kawo wato ainihin wannan haraji wanda aka aza mashi, wato domin a sanya a cikin account din manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shikenan, kaga an samu canji, an samu wakilci kenan ga canji kenan, an samu wakilci kenan ga canji. Ala Khaybar faja'ahum bitamri janibin, sai ya zo musu da tamru janib, wato dabino na janib, wato wani original dabino ne, dabino ne mai kyau. Wani dabino mai kyau. Faƙala, sai manzon Allah ya ce masa, a kullu tamri Khaybar hakaza? Ah, shin duk dabinon Khaybar haka yake? Wato saboda kyawun dabinon ya isa, wani dabino ne wato ana gangariya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga shi wannan wakili nashi ya zo da irin nau'in wannan dabinon. Annabi ce wato dukkan dabinon Khaibar haka yake? Faqala, sai ya ce, inna lana akhudhu sa'a min hadha bisa'aini, mu muna riƙon wato sa'i ɗaya na irin wannan dabinon, sai mu ba da sa'i biyu wanda ba nashi ba. Ai shi wannan zaɓaɓɓe ne ya Rasulullahi, ai wannan ana son shi, sai an ba da sa'i biyu na dabino, sai a ba da irin wannan guda. Za a ba da sa'i biyu na wani kalar dabino, shi kuma wani tamru janibu sai a ba da wato ainihin sa'i guda. To kaga wannan shine abin da ake na khudhu min hadha bisa'aini wasa'aini, in kuma sa'i biyu zaka bayar wato na irin wani azab a baka irin wannan bis thalathati, sai ka ba da sa'i uku wanda ba irin shi ba. Faqala, sai manzo ce, la taf'al, kar ka sake yin haka nan ba, haramun ne, haram haram. Dabino dabino ba a samu bambanci, illa mithlan bi mithlin yadan bi yadin. Wani mai kyau ba a ci a wani. Yanzu kaga dai alal akalla cikin dai wato ainihin wannan mu'amala ha akwai sarfu ma, akwai canji, ko ba haka ba? Kuma manzo Allah ya tabbatar da shi sarfu din ba shine hana ba, amma abin da manzo Allah hana shine menene? At-tafadul fi jinsin wahidin. Don haka nan abin da shi sarf ma za ka iya wakilta wani, yadda za ka iya wakilta wani ayi maka ciniki, za ka iya wakilta wani aje ayi maka canji na kuɗi ko kuma hurhure na daga wani abu zuwa wani abu, duk ya halatta, ana samun wakilci a cikin wannan. Domin manzo Allah ya tabbatar da wannan yayi, kuma ya tabbatar abin da kadai ya hada ya hana shine riba da ta shiga ciki, shine ce ba za a yi wannan ba. La taf'al, kar ka aikata haka. Bi aljam'a, shi wannan dabino na jam'u ka sai da shi gaba ɗaya mana, sai ka je ka sayar. Bi aljam'a bidarahim thumma bta bidarahimi janiban, sannan sai ka sa kuɗin ka sau irin wannan. Amma dai magana a ce a yi furfure wanga a bai halatta, tun da har tsada gare ai ba ka da matsala. In ka sai da shi da tsada, wala Allah sa'i biyu ɗin da ka sai da sai ya so maka uku ɗin wancan ko ya so maka ma huɗu, ba ka da matsala don kuɗi ne ka sa. Amma dai ya zamanta ko yanzu ba sayarwa kai da rahim ba, shine an ka riƙa hurhure, wannan haramun ne. To ka ji abin da manzo Allah hana shi, wannan shine abin da manzo Allah hana shi. Amma sai ka sai da dabino naka, in ka sai da dabino naka sai ka sa kuɗi ka sayo irin wannan wanda kake buƙata.
Dabinon ka buhu 20 ne. Sai ka sai da shi. Sai suka sayo ka buhu 10 na wanga.
Shikenan, baka da matsala. Amma a ce yanzu wato wannan 10 ne ka ba da, 20 ɗin ka ba da, an ka baka 10 ɗin wannan, to wannan shine haramun. To a taƙaice yanzu tunda ba wanda muke mun riga mun cikin ciniki, yanzu abin da muke kan wannan wakilcin shi ɗaya ne muhallin shahid namu. Wannan wakilcin cewa manzon Allah ya sa wani an masa irin wannan hulɗa kuma aka yi abin da ba daidai ba, sai ya gyara abin da ba daidai ba, ya tabbatar da abin da daidai, shikenan. Abin da daidai shine sanya wakilcin, abin da ba daidai ba shine idan wakilin ka yayi abin da ke na riba ne ko saba ma shari'a, to shine abin da bai halatta ba. Wa qala fil mizan mithl dhalik, kuma hatta abin da ake awo na nauyi shi ma ya faɗi irin kwatankwacin wannan. Za ka iya wakilta wani da sauransu, amma in canji ne to gwargwadon nauyin kowane, nauyin zinari da nauyin zinari, nauyin azurfa da nauyin azurfa, wannan kenan. Babu idza abs
Wurin a sayawa ne ko a'a?
Za ka canza ne yanzu ba in ka je ka canjin dala don ka sai da ita kayo, in ka je ka ci, in yanzu ka je nan Polo ka yo canjin dala don ka sai da ka yi, to ka gani kila don kai ma za ka yi tafiya ne ko don ka amfana da shi, ko ma don ka sai da ne ka tai ka sai da ba komi, amma da shi wakilcin shine muhallin shahid namu.
Yana halatta ka wakilta wani ya maka irin wannan business ɗin da sauransu. Babu idza absara ra'i aw al-wakila shatan tamutu aw shay'an yafsudu zabaha wa aslaha ma yakhafu alaihi al-fasadu fasada. Wannan babu kuma zai muna bayani idza absara ra'i aw al-wakilu, idan wanda ke kiwon dabbobi, wanda aka bashi kiwon dabbobi, kiwo na asako, ana biyan shi, aw wakilu, ko kuma wakilinka akan dabbobi ko akan wata haraka taka, ya ga shatan ta mutu, wata akuya za ta mutuwa, aw shay'an yafsudu, ko kuma cikin wannan ya ga wani kaya, ya ga wani abu wato zai lalace, zabaha, sai ya yanka wannan akuya, ko kuma ya awwa aslaha. Doka ganin mun samu laffun wa nashrun murattabun, al-awwal bil awwal wa thani bis thani. Tunda ya ce wato a nan kaga can da shatan an kace ko ta mutu, aw shaydan yafsudu, sai an kace zabaha wa aslaha. To kaga zabaha sai mai da shi ga menene? Ga shatan. Sannan kuma aslaha sai mai da shi ga menene? Shay'an yafsudu. To shine ake kira laffun wa nashrun murattabun, al-awwal bil awwal wa thani bis thani. Wa aslaha ma yakhafu alaihi al-fasada, ya gyara abunda ake wato ainihin tsoron ya lalace ɗin nan. To ina jawabu sharɗi? Tun ga iza mahzufun, an sha jawabu sharɗi don kai ma ƙwaƙwalwarka ta miye jawab jaza ɗin can da mun ya halatta, ya halatta yin haka nan, ya halasta wakili ya aikata haka nan, ba sai ya nemi wani izini ba, ba sai ya dakata ba. Kuma shi wakili ana gaskata shi, ba za a sa shi biya ba sai an samu khiyana ta tabbata. Don haka nan in ka bashi mashin kabo kabo zo ce an ɗauke, shi kenan an ɗauke. Ko kuma eh na'am, to yanzu ha can zamanin shari'a manzon Allah. To yawa, to tana nan hankali shine abin da sai an gane ƙarya kai, ko an gane ya khiyana, ko kuma wani gyara, kashe kuɗin wani gyaran da zan dole ne, shikenan. Ko mota ce ka bashi, ko wani abu ne ka bashi, duk abin da ka ba mutum yayi abin da yake na gyara ne, ya halatta. Abin zai halaka ya hana shi halaka, ya halatta.
Ala ya zama akwai sakaci, zai biya kenan gaba?
A kwaran da gaske, in akwai sakaci ko khiyana, in akwai sakaci ko cin amana, zai biya shi kwata-kwata.
Wallah kuma waɗanda aka shaƙa ma hoda tura su.
A kai ko na malaki ma ka san halaka, kai ma ka san bai biya. A to sun ka ba, ai ba shari'a Allah bace, ai ba shari'a Allah bace. Muna magana shari'a Allah ce yanzu, ba wai abin da aka yi ba. حدثنا إسحاق بن إبراهيم سمع المعتمر يتي أنبأنا عبيد الله بن عن عبيد الله عن نافع أنه سمع ابن كعب بن مالك يحدث عن أبيه أنه كانت لهم غنم ترعى بسلع. Ya zanta da shi cewa suna da wato ƙananan dabbobi, tumaki da awaki, wanda ake kiwon su a dutsen Sal'u. Shin yamma yamma ne yake ko wajen hanyar nan ko abin nan a Madina? Dutsi ne. Ganin kun cikin Badamasi ko malam mai Badamasi yana haɗin game da su mutanen Lansar, wanda yana so ya ga mutanen Lansar. To shine yake ba da labarin su, ya ce humu rubun, su Larabawa ne, fi ardi Sal'in, wanda suke a ƙasar Sal'u. To wanga dutsen ne wanda suke nan ƙasar da wannan dutsen yake. Humu urubun fi ardi Sal'in wa la'la'i hadithuhum qabbaba daharan bi masma'i. Ka labarin su ya daɗe yana daɗa man kunne. In ji labarin Lansar, wato ma kan kai ga manzon Allah, ko labarin Lansarawa na ji, abin ya daɗe na man daɗi ga kunne na. Humu urubun fi ardi Sal'in wa la'la'i hadithuhum qabbaba daharan bi masma'i la'alli arahum. Allah sai in ga mutanen Madina. Yace ya hatadi faidu admu'i, ko dai in samu zuba hawayen gano su ɗan yi sauƙi, don yanzu rashin maganin su. To sai ce to kuma ga abu, ya ce uwa uba cikin su manzon Allah yake. To ala ayi halin, to shine ce ana muna kiwon wannan dabbobin namu a wato ainihin dutsen Sal'u. Fa absarat jariyatun, sai wata kuyanga. Kaga wato an dama ana sa 'yan mata bayi suna kiwo yayin da ɗiya suka gida. Ai don haka nan musulunci yake kwadaitawa akan a yanta mutum, a yanta mutum.
Wato duk na ga ko a daji na ga 'yan mata ɗiyan Fulani suna biye da tumaki ko shanu, sai na ji wani tausayi ya taso min wallahi. Cewa mace wannan abu bai dace da ba sai bisa ga lalura. Haka duk ni ga yarinya an ɗora mata talla, nakan ji ba daɗi wallahi. Sai in tuna ce yanzu kamar ɗiyata ce a ɗauke da wannan abun. Wato za ka samu wani lokaci lalura ce, kuma da lalurar nan kuma ta zo ta yi masu illa mai muni da sauransu. Wani lokaci kuma lalaci ne, amma dai wato ainihin ya mace abin tausayi ne a riƙa samun ta ga waɗansu abubuwan da bai kamata wato ana a samu ɗiya mace tana yin shi ba. Amma ne ita wannan jariya ce, kuyanga ce, baiwa ce wadda ita ake sakan wa waɗannan awaki, wato take masu kiwo a nan bayan garin Madina wajen wannan dutse na Sal'u. Fa absarar jariyatun lana, wata kuyanga ta mu sai ta ga wato bishatin, wata akuya, min ghanamina mautan, ta ga alamun mutuwa za ta yi. Wannan kuyanga mai kiwo sai ta ga wato ainihin alamun wata dabba za ta mutu. Fa kasarat hajaran, sai ta hwasa wani dutse. Fa zaba hata habihi, ta yanka ta da shi. Kako suna da wannan training din, sun su hwasa dutse zai kai hinda yake yana yin yanka. Aikin wani sai kallo. Fa qala lahum, sai ta ce da bayan ta yanka, amma sai ta ce ma masu dabbar, bayan kuma ta kawo ta gida, ta ce la ta'kulu, amma kar ku ci, hatta an faqa lahum, a faqa lahum, shi mai akuyar da aka kawo ya ce la ta'kulu, kar ku ci wani akuya, hatta as'alan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, har sai na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin hukuncin wannan yanka na wannan yarinya. Au ursila ila nabi sallallahu alaihi wasallama man yas'aluhu, wannan shakka rawi kenan. Mai rawi ya shakka cewa shin ko ce hatta as'ala nabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma ce hatta ursila ila nabi sallallahu alaihi wasallama man yas'aluhu. Ya ce sai na je na tambaye manzon Allah, ko ce ku jira sai na aika wanda je tambaye mana manzon Allah cewa wannan ya halatta ko ya halatta ba. Wa annahu sa'ala nabi sallallahu alaihi wasallam an dalika, kuma shi da ta kowace hanya ce ya tambaye manzon Allah fatawa game da wannan yanka na wannan yarinya. Au arsala, ko kuma ya aika, wannan shakka rawi kenan. Fa amarahu bi akliha, annabi ya ce aje a ci. Annabi ya ce aje a ci, ba komai, ta halasta. Ka gani ko? Qala Ubaidullahi, wato a nan Ubaidullahi yake cewa, shi mai ruwaya ya ce fa yu'jibuni, abin da fi ƙayatar da ni jama'a a cikin wato wannan labarin, annaha amatun, ita kuyanga ce, wa annaha dhabahat, amma kuma ita ce ta yi wato namijin aikin zuwa ta yanka wannan abun, kuma sannan wato ta yi ƙoƙarin kada dukiya ta salwanta. Ta ba'ahu Ubaidullahi. To kaga a taƙaice dai yanzu nan idan wakili ya ga abin da zai ɓaci sai ya gyara, kuma shi wakili za a gaskata shi. Kuma yanzu kaga dai yankan mace kenan, wani gashi nan ma da sauransu. Don haka akwai Na'am.
Baiwa ba. Wannan baiwa ce kuma. Ba musulma.
I
Kaga alhamdulillah.
I, ƙwarai da gaske.
Ƙarancin abin da Ƙara ƙarancin abin ya ƙasa.
Eh. To ƙwarai da gaske. Saboda haka na taƙaice dai kaga wannan dai abin da zo mana, wato ainihin idan wakilin dukiya ya ɗauki wani mataki ya halatta. Idan ka wakilta mutum ka ce duk abin da ka gani cikin matsalar nan ka je ka yi, ya dawo maka cewa ya kashe aurenka, ya mutu. Kai ka ce duk, kai ka ce mashi duk abin da ya kamata, kuma ya ji an ka tattauna aka ta ba wani ganin ma, shikenan, shikenan, ba ta magana. Ko kuma kawai ga tattaunawa, wato kawai ga cewa to abin da ya kamata lalle wanga abun kawai ya yi, sai ya ce to wannan gaskiya wannan mashin ɗin ya ɓace hannun shi babu komi, wannan da ya ɓace hannun shi babu komi, wannan motar ta ɓace hannun shi babu komi. Shi wakilin ka wanda ka ce duk abin da kamata cikin ƙadiyya ne ya je a tattauna, shikenan. Ko kuma ya zo ya tsaya kawai cewa sai an biya, sai a biya da sauransu. Wakilin ka ne shi, kuma wakili amini ne, ana gaskata shi, sai an samu cewa an samu khiyana ko an samu wani haɗin baki da sauransu.
Ka tura shi jin magana da ta ɗauro aure.
Shikenan.
Ba ka cewa ka yadda ba.
A ya za ka ce baka yadda ba? In ka ce baka yadda ba sai kotu. An ka tura jin magana ta ɗauro maka aure, aure ya tabbata, ba wata magana. Wakili ne, ya kyauta, bai bata lokaci ba ga
Aka sha fatiha da wata ƙasa.
Eh.
Ƙasa sai wani.
To ai kaga sai an gane in ya wakilta din. Babu wakalati shahidi wal ghaibi ja'izatun.
Wannan babu ya zai muna bayani cewa mutum na zaune a wakilce shi ya halatta. Yana nan ya ce wani mikaci duk abin da kace ta yi, yana ji, yana gani, yana ko saurari, a wakilce shi ya halatta. Wal ga'ib, a balle wanda baya nan, wanda ma an na an kace ya zama ja'izi, wanda bai na amin babu aula bai wuri ya ce a wakilce shi, tunda an ce ko wanda aga wuri halarce abinda ya ce wakilin shi ya tabbata da balle wanda bai nan. Don haka ce ja'izatun, wannan ja'izi ne in dai shi ya yanka maka shi sanya ya ce ya yadda, shikenan. Wakataba Abdullahi ibn Amrin ila qaharamanihi. Qaharamanihi kan ai kaga ga kalma ce farisiya, wato anin Abdullahi ibn Amr bin As ya aika ma qaharamanihi, wato ainin mai kula da wakilin dukiyar shi, mai kula da dukiyar shi, huwa ghaibun bainan anhu, wa huwa ghaibun anhu, bayanan ya aika mashi an yi zakiya an ahalihi as-sagir wal kabir. Ya aika mashi mai kula da baitul mal din shi, mai kula da abin nan din abin nan, ya ce a hitar da zakar kono ga ahalinsa. Ya aika mace ka fitar da zakar kono ga iyali na as-sagir wal kabir, ƙarami da babba. To shikenan, tunda Abdullahi ibn Amr bin As ai babban sahabi ne shi ma, kuma shi ma nan ya bayanin wannan sanadi a cikin Fathul Bari, ingancin shi da sauransu, sanadi ne wanda ke sahihi. Don haka nan a taƙaice wanda annan da wanda bai nan, wakilcin da ya sa a yi mashi ja'izi ne. حدثنا أبو نعيم حدثنا سفيان عن سلمة عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa da ƙala yake cewa kana lirajulin ala nabi sallallahu alaihi wasallam sinnun min al-ibli. Wani mutum daga cikin mutane ya bi manzon Allah bashin wato wani raƙumi wanda yake na da adadin shekaru, kila ce ko ɗan shekara 3 ko ɗan shekara 4. Sai bi manzon Allah bashin wannan raƙumi. Faja'ahu, sai mutumin nan ya zo ya taƙabahu, yana neman manzon Allah ya biya shi bashin wannan raƙumi don adadi ajali yayi. Faƙala a'duhu, manzon Allah ce ku je ku bashi raƙumin shi, a je cikin garke na a duba a bashi raƙumin shi. Faɗalabu sinnahu, suka nemi shekaru sun kai daidai da shekarun irin raƙumin da ke biya. Mu ɗauka ɗan shekara 4 ne. Aka ta nema, falam yajidu lahu, ba su samu ɗan shekara 4 ba, in ma hudun ce, illa sinnan fauka, sai ɗan shekara 5 ko 6. Yana biyar ƙarami an zo ba a samu ba, sai babba. Faƙala, sai manzala ce a duhu, ku bashi wannan babban a madadin wanda ke biya, ku bashi wannan babban a madadin wanda ke biya ta. Shikenan, ka kenan ko kana nan ana iya wakiltar ka, tunda manzo Allah yana gari yana nan, wannan ya zo kuma ya ce ku je ku wakil, don haka nan kana nan ana iya wakiltar ka. Faƙala, sai manzon Allah, faƙala, sai annabi ke cewa awa ko aufaitani aufallahu bika. Shi wanda aka ba raƙum ya ji daɗi, ya ce ya Rasulullahi, ka cika man, wato har da ƙari kenan, Allah ya saka maka, Allah cika ma, ka cika man alƙawari, Allah cika ma, Allah cika maka nashi. Aufaitani aufallahu bika. Faƙala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu ke cewa inna khiyarakum, ku saurara, mafi alheri zaɓaɓɓinku, ahsanukum qada'an, su ne sun kafi kowa kyautata biyan bashi. Wa ba zai zo ana ya biya bashi ba ce Allah sauwaƙe abin da to shikenan an dai biya, amma dai ba komai, Allah sauwaƙe, dan ba ƙari, dan ba ƙari. Yanzu haka kai manko, yanzu kai tsakanin ka wanga shi abu ne baka wanga ya ce to ni da shi a garan, in kana ansa ka ansa, an baka ansa kuma ka bashi, ka bari ina samu irin wanda ka so in baka. An ka te dai dutse hannun riga. Kaga wannan ai wannan kaskantattun ku ne, walakantattun ku ne, ana bi da walakantattun ku a kawo irin waɗannan ku musulmi. Amma ai da wannan ne a majalisar malamai, majalisar shura ta jihar Zamfara, lokacin da ina cikin wato ainihin kwamitin fatawa da ilimi, aka kawo mana irin wanda yake bin mutum naira 20 shekara 30, Yanzu in zai biya naira 20 zai biya, kila ma mutumin ya mutu ko ma na nan, amma ka cinye mai naira 20 shekara 30 ko 20, to yanzu naira 20 za ka bashi da sauransu. Aka ce eh, aka kawo wasu nasosa cewa eh, cikin Askari da ina duk an ce irin wannan dai hakan su za a maida kaza kaza da menene menene. To wannan da yasa dole sai da an kai abin nan kwamiti cewa a je a yi bincike game da wannan abun da sauransu. To alhamdulillahi, mu lokacin ma a cikin Malikiya ba ma san mu inda ake mai da kima ba, amma dai na san waɗanga hadisai da wasunsu duk suna cikin wanda an ka tattaro na cewa gaskiya ga kima ya kamata a koma, ba ga wayan na ita naira 100 din ba ita za a ce wai an maida wai an biya da sauransu. Saboda musuluncin nan bisa ga maslaha, shari'a bisa ga maslaha take. An ce maslaha, abin za ta amfani kowa, ba abin za ta cuci wani ta amfanar da wani ba da sauransu. Ina biyar ka naira 1000 shekara 20, sai ka zo ka ce min ga naira dubun ka yanzu, ka biya ni kenan, ka riƙe mana naira 1000. Wancan lokacin naira 1000 me za ta sai mani? To shine an ka ce a koma ga kima mana a gani cewa naira 1000 ɗin nan a wancan zamanin me za ta iya sayi. To in ka samu abin da za ta iya sayi, to irin wannan kima ya kamata a biya a yanzu. Magana cewa duk abin da aka ƙara ya koma riban, kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riban, da an ƙara ma ko sisin kwabo ne ya zan riba. To me aka ƙara maka? Ba naira 1000 ɗinka a wancan lokacin ga abin za su sayi. Kuma gashi manzon Allah ce mafi alheri zaɓaɓɓunku su ne mafi kyautatawa ko wajen biyan bashi. Yaushe za ka riƙe man kuɗi? Kila ni ɗan kasuwa ne, kila mine ne, wajen shekara nawa ban motsa so ban komai, suna hannunka, sannan yanzu ka sai ka ce mai ga naira dubunka. Sai in ce ta hina ban ma, ko kuma ce bari mu sai mun haɗu gaban Allah in gani naira 1000 za a bani ga abin da kai mun da sauransu. Saboda haka nan musuluncin nan ba wai wani abu ba ne. To kuma wannan irin a ce a yi kwamiti, mutane su san menene waƙe da shi ake karɓar fatawa. Yanzu wani malami shi shi kadai bai taɓa zama da kowa ba ma ko san abin da iyaka zaune ne yake, sai ya zo ce maka ai ga yana haka yake, wannan haka shi za a yi, da an ƙara an ƙara riba, sai ya ɗauko maka wurin. To ai wannan ga kuɗi, ga kuɗaɗe ne waɗanda kima su ba ta canzawa, irin zinari da azurfa da zinari suna nan yadda suke, su ba su canzawa, ba su abin nan sauransu. Amma daga irin wannan canzawa suke yi, to lalle ana komawa ga kima domin a samu adalci, domin kuma ai wannan abin da manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, wato ainihin mafifitanku su ne wanda suke fi kyautatawa wajen biyan bashi, wanda za a ba da a ce gaskiya ka biya ni, Allah ya saka ma da alheri. Ka riƙe ma naira 10,000 shekara 20, sannan zo ka zo ka ma naira 1000, sannan ce gaskiya ka biya ni, na gode, Allah ya saka ma da alheri. A sai dai in ce maka in ba ka biya riƙe, Allah ya isa, don ni baka biya ni ba ga kima abin. Ina fatan fahimta. To don haka na a taƙaice komawa ga kiman nan shi daidai. Wannan fatawa da mutane ka rikawa ga rashin kula da fiqhul waqi' da la'akari da rashin fiqhun nawazil, yadda abubuwa suke motsawa cikin gari, yadda rayuwa take tahiya, mutum ya tsaya da tsohon littafi ne ya ki ɗagowa bisa ga abin Shehu Ɗan Fodiyo ya ce. Don Shehu Ɗan Fodiyo ya ce dole ne kowane malami san zamani ne, kamar yadda faɗa cikin littafinsa na Hisnul Afhami min Juyushil Awhami. Ce dole dole mutum ya san abin da malamin zamani ne ya ce, don wancan malami ya riga ya mutu, lokaci ya wuce, kuma abin da shi a da zamanin shi Allah saka mai da alheri, kuma kushewa ba ta ba da fatawa don ba ta san abin da ake tabar duniya ita. Dole wannan yanayi na zamani da shi za a riƙa dawo a ba da fatawa in ana son ta yi daidai da wato fiqihu wato wanda dace. Don haka na taƙaice dai nan ya kamata mu kwana tun na ga malam, ai na ga sadaka aza.
Allah shiga ta malam.
Allah sai mu ga shi Allah ta asan.
1985 Na noma gyaɗa na sai da ita buhu naira 40 40.
Na'am. To na'am.
To shi kenan, misali sai ya zama wani ne a naira ta 40 sai buhun gyaɗa.
Yawwa.
Sai ya zo ce maka 40 ɗinka.
To kaga sai ka ce ta Allah ya isa in dai haka ka so.
To ina cewa to ai buhun gyaɗa ka sai kawo buhun gyaɗa.
In buhun gyaɗa ne, don haka ne nawa buhun gyaɗa yake in ko ka shi ya kamata abin da buhun gyaɗa kamata ka bani, ko ka je ka kawo buhun gyaɗa da ka sayi.
Subhanallah.
Na'am.
Wani malamin mu, Malam Ali.
Na'am.
Eh, sai ya zama cewa duk dattawa a tare da shi.
Na'am. Na'am.
Sai aka kawo fatawa.
Na'am.
Mutum ne ya yi ma mata ta yi sadaki lokacin Murtala guda aka yi.
Na'am.
Aka biya sadaki.
Na'am.
Aka yanka mai Murtala guda.
Na'am.
Sai ya zama cewa bai da kuɗi ya ba da naira 10 saura 10.
Na'am.
Bai cika ba, sai ta yage mashi bai biya ba.
Bayan shekara yanzu 36, labari ya zo aka zo wajen Malam Ali Bilbis. Malam Ali Bilbis. Sai ce, to malamai, kun ji ga fatawar da
Yawwa, yawwa, ai dume cewa.
Su Malam Lawali, baban su Malam Lawali da Malam Lawali Salim na ta'ala da su Alhaji Rabi, an kai ta tattauna magana, ce to bari ma a shiga gida ka hankali. An ka tattauna, ƙarshe dai sai an kai kima, an ka ce to abinda za a yi a gano yanzu nawa aka biyan sadaki, nawa aka biyan sadaki irin na budurwa za a auren. Da wannan mara aka ce abinda aka biyan sadaki 6,000. Ya ce to 3,000 zai bata yanzu.
Kwarai ƙwarai. To kaji fiqhul waƙi kenan, wannan yana da kyau.
Ya ce 3,000 zai bata.